Wato jama'a, yau ne aka tattauna yarjejeniya mai ƙarfi tsakanin ƙasashe uku. Wato ƙasa ta farko ita ce Pakistan, sai kuma Turkiya, sai kuma Saudiya. A tattaunawan da aka yi yau ɗin nan, an tabbatar da cewa duk inda aka taɓa ƙasa ɗaya tamkar an taɓa ƙasa ɗaya ne, kuma suna dab da su fara yaƙi da ba da dukkan wani taimako na jiragen sama da kuma jirage da kuma sojoji na ƙasa da kuma motocin yaƙi wajen kare kowace ƙasa ɗaya idan aka taɓa ta a ciki. Watan a baya dai ƙasar Turkiya babu ita, amma a yau ɗin nan ƙasar Turkiya ta riga ta shigo kuma ta yi sanin ba abin da ya rage illa iyaka duk inda aka taɓa ƙasa ɗaya to sai inda ƙarfin ɗaya ya ƙare, kuma kowa zai iya ɓata makamansa, ya ɓata lokacinsa akan kare kowace ƙasa ƙwaya ɗaya idan aka taɓa ta. Amma tambayar da nake so in muku, wannan haɗin gwiwan kuma za su fara aiki nan take akan maƙiyansu masu son saka musu barazana wajen dukiyoyinsu ko kuma wajen a ƙasarsu gabaki ɗaya, wanda a yanzu haka da labarin da yake zuwa mana, ana nan ana shirye-shirye. Wato at least dai idan ka haɗa wannan tattaunawar, ba a taɓa yin irin ta ba, wanda za a yi ta nan take kuma ta fara aiki nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Amma su waye maƙiyan? Ina so ku gaya ma a comment, su waye maƙiyan? Ƙasar mamaya ce wacce ta sare shekara 3 zuwa 4 tana bambama 'yan Gaza, tana kashe na kashewa, tana mamaya yadda ta ga dama. Turkiyan tana kallo ta sa ido, ba ta yi komai akai ba. Pakistan tana kallo ta sa ido, ba ta yi komai akai ba. Sauran makotan ƙasashen Larabawa suna kallo, ba su yi komai akai ba, wanda har gobe ana kashe 'yan Gaza, ana kuma yi musu mamaya. Ko kuma makiyan da suke zuwa kudancin Jordan suke yin mamaya ne, suke kama 'yan uwan musulmai, suke zuwa suke rufe su? Ko kuma wayanda suke ɗaukan bamabamai suna zuwa suna ruguza masallatai, suna taka Alkur'ani, suna yayyaga shi, su ne? Ko kuma makiyan da suke kai manya-manyan hare-hare a kudancin Lebanon ne? Ko kuma makiyan da suke mamaya ne a Siriya ne daidai lokacin da ana kallon su an kasa yi musu komai? Ni na rasa waye makiyan. Ni ban san su waye makiyan ba, ido na ya rude. Da Allah ku gaya mana makiyin. To ala kulli halin dai mu dai addu'ar da za mu dinga yi, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da su. In kuma masu shiruwa ne, Ubangiji Allah shirye su. Abin da zan iya faɗa kenan. Sannan ku gaya mun su waye makiyan.
Al'ummar garin Lajinge fana can na neman agajin gaggawa, domin zuwa yanzu mun samu tabbacin cewa 'yan ta'addan nan sun kashe akalla mutum 11, takwas daga cikin su ma duka konawa suka yi. Dan Allah ku taya mu da liking, share da kuma reposting domin sakonnin mu su dinga riska hukumomin tsaro na ƙasar nan. Garin Lajinge dai gari ne wanda yake ƙarƙashin ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto, inda suka waye gari da wani mummunan ibtila'i.
Duniya ba abin da yake tayar min da hankali, ba abin da idan na gan shi hankali na yake tashi ya rasa yadda zan sa kaina. Wani lokaci ma tausayi da kuka ya kama ni. Na rantse da girman Allah, irin ga 'yan gudun hijira suna gudun hijira suna barin garuruwansu. Ba abin da yake sa in ji baƙin ciki, in ji baƙin ciki, in rasa ma me zan faɗa ko kuma rasa ma me zan yi. Wallahi illa iyaka in ga ana gudun hijira, mutane suna tashi suna barin garuruwansu ba tare da sun san inda za su je ba, kuma ba tare da sun san me za su riska a gaba ba. Ba abin da nake tunani hankali na tashi irin wannan. Yanzu fa a irin wannan idan ka fito ka ce ba ku da shugabanni, ba ku da ma'aikata, ba ku da komai da komai, ba ku da su da babu duk ɗaya ne, sai mutane su fito su dinga ganin laifinka, ana ganin kamar ka tsorara kalamai. Yanzu me irin wannan? A matsayinka wanda ka sa tenue, ka riƙe bindiga, kana ikirarin kai ma'aikacin ƙasa ne, zaka kare ƙasa, amma ga gashi nan daki bisa daki sama da shekara 15, a tayar da nan, a tayar da nan, a tayar da nan, a kashe nan, kuna kallo a gaban idonku, amma ba za ku iya maganin wannan abun ba. Duk duniya in kana so ka ga raina ya ɓaci, kawai ga 'yan gudun hijira, saboda mu muka san irin ɓacin ran da kuma irin masifan da irin wa'annan suke shiga kafin rayuwarsu ta gyaru. Allah kaɗai ya sani. Amma ku da kuke cikin birni ko kuma kuke Abuja ko kuma kuke Lagos, ba ruwanku ko daga kun tsara rayuwarku. To su kuma wannan sun shiga masifar da har su mutu ba za su mance ba. Haka ake fama da shi fa. Har yanzu babu wani dama ko kuma wani ƙarshen abin da zai zo. Kullun jiya yau, kullun jiya yau. Yan arewa, me kuke so ku saka ku fa? Wa'annan fa yan uwanku ne Hausawa. Yan arewa, me suka yi muku? Me talakawan Najeriya muka muku ne wai? Me muka muku ne wai? Me muka muku ne? Me amfanin ku? Me amfanin kakin ku da bindigar ku? Me amfanin mulkin ku in dai ba za ku iya tsare rayukan talakawan ku ba, ba za ku iya tsare rayukan ƙasar ku ba, ba za ku iya tsare rayukan jama'ar ku ba? Me amfanin ku? Wai anya ku musulmai ne? Anya ku musulmai ne? Kuna so ku mutu ku haɗu da Allah? Yanzu annan kun san irin halin da za su shiga? Yanzu gashi nan garuruwa ne, kuma haka ake fama da shi kullum, daga wanda ya fito sai wanda ya buya, sai wanda ya buya. A hakan kuma kuke sa ran wai idan mun ga abu mu shiru kar mu yi magana? Na rantse da girman Allah, ko za a cire mana rai sai mun yi magana. Wallahi sai mun yi magana. Muddin in dai ba za a gyara ba, haka za mu tafi ko. Na rantse da girman Allah, gwara ku ajiye duk wani abin da kuke gani ku koma gefe kawai, mutanen Najeriya a kashe su. Me amfanin ku? Eh, me amfanin ku? Sai kun zo ku dinga cewa ba ku da makamai, ba a ba ku kayan fada ba, ko kuma kuna iya bakin ƙoƙarin ku. A haka ne kuke iya bakin ƙoƙarin ku? A hakan ne kuke iya bakin ƙoƙarin ku? Ƙasashen da suke iya bakin ƙoƙarin su wajen kare rayukan ƙasar su, muna kallon su, muna kallon su masu dagewa, amma ba ku da kuka sai da kanku, kuka sai da 'yan ƙasar ku ba. Kuma haka mutum yake so wai mu zo mu yabe sa?
Allah ya isa mu. Yanzu gashi nan, nan a tasa, nan a tasa, nan a kashe. Yanzu ba san inda za su tafi ba, ba su san ina za su dosa ba. Shikenan rayuwarsu ta ɗaiɗaita, ta danganta kenan. Kuma babu ranar da za su koma gidansu. Idan karatu ne ya lalace, wata mata dalilin wannan ta zama da iska kenan. Allah ya isa mu wallahi. Akwai lokaci, akwai lokaci, akwai lokaci.
Shara ruwa na Kanuri ande am shimalwari de. Masha Allah. Adu samma bani Adam ja chadijin kara. Adu shimalwari de. Wallahi da me tsa fa jarta wando isu ya kalna ado wando tumma isu Kanuri ande wallahi. Ane nyere nasiha iya kara. Adu ngo soro da haware do. Wani naw. Riyo amma da ada amma samma bani Adam dia dinar ma da. Aya. Adi dinar ma tamadi amma samma masha Allah da ala ziyara zak lakin ruwa na. Na adu kaji gana.
Ikon Allah. Wato da na ga wannan bidiyon ko, na daɗe ina mamakin wannan bidiyon. Wato jama'a, kuna jin da wa'annan bare-bari ne, ma'ana Kanurai. Sama da matasa 1000 ne suka tafi tonon zinari Algeria. Nan da kuke gani Algeria ne. Wannan matasan cikin Maiduguri ne kawai. Shekaran jiya na ga wani bidiyo ana haska tsakiyar Maiduguri, babu matasa, gari ya zama shal yadda ka san an yi shara. Gabaki ɗayansu matasan ba fa wani aiki aka nema musu ba, kuma ba mataimakin shugaban ƙasa ba ne a matsayinsa na ɗan Maiduguri wanda yake da daraja ta biyu a Najeriya ya kawo ƙasar ta ci gaba, ya haɗa matasansa wajen ci gaban rayuwarsu da kuma tattalin arzikinsu. Babu wannan. Gabaki ɗaya matasan nan rashin kasuwanci ne da rashin aikin yi da rashin komai, shi yasa suka tsallake Najeriya ma gabaki ɗaya. Kuna ganin bidiyon wasu kwanaki har mutuwa suke yi akan hanyar Algeria. To wannan zunzurutun 'ya'yan Kanurai ne, Kanurai ne wa'annan kuna gani, sama da mutum 1000 suna neman kuɗi a ina? A Algeria. Kuma ba lalle ne a samu abin da ake so ba, wahala suke sa ta fitar hankali. Wannan fa ita ce Maiduguri, ita ce Maiduguri fa. Yau ga ɗan Maiduguri yana tafiya wani gari neman kuɗi, wanda idan muka ɗauko muku shekara 15 da ta wuce a baya, na rantse da girman Allah sai dai ka zo Maiduguri neman kuɗi. Na rantse da Allah, in ma ɗan Maiduguri ne zai fita neman kuɗi, ba dai ya fita wani state ɗin ba, sai dai ya je wani local government ɗin ya je ya nemi kuɗi ya dawo cikin garinsa. Komai ta haɗa, in kasuwanci ne gida ka zo, in noma ne gida ka zo, in leburancin ne gida ka zo, duk abin da ka sani iya zagayen Maiduguri kaɗai ta haɗa komai da komai. Sai ka zaɓi inda zaka je ka nemi kuɗi, sai ka zaɓi harkar kasuwancin da zaka yi a yankin Maiduguri. Wasu ne ma suke zuwa neman kuɗi, amma yau cikin ikon Allah sana'a guda biyu ce a Maiduguri, ko kuma guda uku. Sana'a ta farko ita ce sai dai kai ƙato da gora. Idan kai ƙato da gora shi ma sai dai ka bi muradin gwamnatin ƙasar, ba wai muradin kanka ba. Kuna ganin 'yan ta'adda ba za ku iya yaƙar su ba, ko kuma a tura ku inda za a je a buɗe muku wuta a kashe ku. Idan ko ba za ka yi ƙato da gora ba, sai dai ka zo ka yi aikin Keke NAPEP. Shi kuma aikin Keke NAPEP, ga wa'annan wanda aka tura su masu tattare hanyar nan sun hana 'yan garin sakat, ga kuma motocin da Zulum ya je ya kawo su ma suna ɗiban fasinja. Kaga babu sana'a kenan. Sana'a sannan kuma duk wata sana'a da talaka zai dogara da shi an ba an hana ta, an cinye ta. Sannan kuma abu na biyu, sai dai ka je ka shiga Boko Haram. Sai dai ka je ka shiga Boko Haram. Idan ko ba za ka shiga Boko Haram ba, sai dai ka tattara kayanka ka bar garin. Babu wani abu na ci gaba, babu wani abun da ɗan Maiduguri zai alfahari da shi, babu komai. Sun daɗe sun tsaya sun yi haka. Garin fa da ake tunanin cewa akwai mataimakin shugaban ƙasa mai daraja na ɗaya, wanda shi kaɗai ya isa ya ɗauki nauyin matasan Maiduguri ga baki ɗaya wajen tusa su ƙarƙashin gwamnati a dinga biyan salary. Wallahi ko ba sa aikin komai, mataimakin shugaban ƙasa zai iya sani inda duk wani wanda yake cikin Maiduguri zai iya ɗaukan salary. Barantana kuma ga masifar Boko Haram kullum ci gaba take ba karewa take ba. Ba komai, babu wani abin da gashi nan yanzu an gina garin, an yi flyover, an yi waye da waye, amma gashi ba matasa. Kuma matashin bai isa ya je wani ƙauye neman kuɗi a cikin Maidugurin ba, bai isa ya je wani local government neman kuɗi a cikin Maidugurin ba. Noma ya gagara, inda ya je sai dai a da gawarsa, sai dai fa a da gawarsa, sai dai ya tsallake ya fita ya bar garin. Wannan iya na Algeria kenan, baka je Lagos ba. Idan ka je Lagos ma gashi nan wasu ma sun juye, ba za ka bambance su da yan kuɗin ba gabaki ɗaya, saboda zunzurutun masifa da bala'i da Maiduguri take ciki. Wannan me kuke nema a duniya ne? Shugabannin Maiduguri, me kuke so ku zama? Da me za ku je ku ce wa Allah ne? Me za ku je ku ce wa Allah ne? Me amfanin dukiyarku? Me amfanin mulkin ku? Kun zo kun tsaya komai kawai sai ku. Yanzu siyasa ma Maiduguri kawai ana yin ta ne don a nuna duniya cewa ana siyasa. Idan an ga dama ma ba za a yi siyasan ba, dole za a yi ɗauru in ɗaura, a ɗaura ka kuma a ce kai ne, kuma kai ne, ba abin da duniya za ta yi ba kai suka yi magana ba. Idan kai magana su suke da komai, za a zo a kama ka. To irin matakin da ake so a maida Najeriya kenan. Irin tsarin Maiduguri shi ake so a maida arewacin Najeriya, kawai ɗauki ɗaura, ɗauki ɗaura. Shi yasa aka ɗauki mataimakin shugaban ƙasa aka kai, sai abin da aka yi. Muna da mataimakin shugaban ƙasa mai daraja na ɗaya, amma ba wanda zai tashi ya alfahari da shi. Babu wata ƙungiya ko kuma wata ƙungiya ko kuma wani haɗin gwiwa ko kuma wani abu na ci gaba wanda zaka ga mataimakin shugaban ƙasa ya tashi ya take wajen yadda zai kula da 'yan garinsa. Babu.
Bangaren kasuwancin ko ɓangaren komai. Yau gashi nan 'yan Maiduguri ne Kanurai wanda ba abin da suka sani daga karatun Alkur'ani sai noma, sai kamun kifi, sai noman tattasai, sai noman rani, sai noman shinkafa, ba abin da suka sani sai shi. Yau wai Babarbare Kanuri ne yake gudun hijira tafi har Algeria, sama da mutum 1000, sama da mutum 1000 har Algeria, wanda da iya yawon shi iya zagaye Maiduguri ne sai garinsu kawai, daga Maiduguri sai garinsu. Yau gashi nan akwai, muna da gwamnoni, muna da mataimakin shugaban kasa, shiru, sun sa ido suna kallo. A hakan kace zaka dan fita wani guri neman kuɗi, ka zama dan kasuwa, a kama ka a ɗora maka kuɗi ko kuma a yanka ka. Allah ya sa mu dace. Wallahi, wallahi ba za mu bar ku ba. In za ku ga dama ku gyara, in kuma za ku gyara ba, za mu yi muku addu'a. Mu dai mun san zalunci ba zai daure ba. Kullu ba daɗe sai gaskiya ta yi halinta wallahi.
Assalamu alaikum. Wato ma'aikatan naɗin bayanan sirri na ƙasar Iran, wato Ministry of Intelligence kenan, sun fito da rahoton kama mutane 25 wanda suke da alaka da Mossad. Mossad ƙungiya ce ko kuma ma'aikata ce wadda ta kware wajen naɗin bayanan sirri wa na ƙasar Israel, wanda suke kutse cikin ƙasashe suna naɗin bayanan sirri, a inda suke amfani da wannan bayanan sirri su idan operation ya tashi su shigo ƙasar ka ko su muku ɗauki ɗaiɗai ko kuma su haddasa muku ta'adi a wannan ƙasa. Su ne Mossad. Waɗannan mutane 25 da aka kama a Iran, wanda ke aka fito da su a yau ɗin nan, aka fito da sunayensu, suna wa Mossad aiki. A cikinsu akwai babba a cikinsu wanda an samu abubuwa tare da shi. So kafin mu ci gaba, akwai wato wani wanda ke bibiya ta, yadda yana bibiya ta kuma a inda ya ce wato idan bai ga na posting ba kuma bai ga bidiyo na ba ko a update ko a me, shi ba jin daɗi. Yana da shafin sai na da suna wato @cireaiki.phonecenter. Ya san da shi nake. Wato na ji daɗin wannan message da ka turo, kuma ga wannan bidiyo na maka dedication, ga update nan akan abin da ke faruwa a ƙasar Gabas ta Tsakiya. To wato Iran ta fito da wannan wato bayanan sirrin, wato ta fito da waɗannan mutane wajen su 25. A ɗaya babba daga cikin su an same shi da na'urori da abubuwa wanda ya tura wa ƙasar Israel, wato a intelligence akan wurare da za a kai hari, akan kuma wurare da ake so a sani, wurare sirrin wurare da sauransu. To kar ku manta, wato ƙasar, wato ita Mossad da kuma CIA sun dukufa wajen neman inda Mujtaba Khamenei yake, wato da gashi Ali Hussein Khamenei wanda ya taking over bayan an kashe babansa, yanzu shine supreme leader. Wato tunda aka naɗa shi supreme leader ya ɓace bat, ba ga inda yake ba, ana ta neman inda yake. Wato yana wurin da aka kai hari wa babansa lokacin na supreme leader, yana wurin wanda aka kashe baban, aka kashe maman, aka kashe yan uwansa, wanda ke daidai kuma ya ɗan yi shawagi, ya ɗan tafi wani wuri wanda abin bai affecting ɗinsa ba, amma ya ji rauni wanda an ce yana asibiti, wanda ke tun daga lokacin da ba bai fito ba har aka naɗa shi a matsayin supreme leader na ƙasar Iran, har yanzu bai fito ba. Wato ko ya jawabi, sai dai ana yana turo saƙonni ta wato hanyoyi daban-daban. To a ƙasar Mossad da ita CIA sun dukufa wajen neman inda yake, inda suka yi neman duniya nan da na'urorin su kala-kala, abin da ya kama daga AI, technology, software, mai da kowane abu sai amfani da shi don su gano inda yake, a inda har yanzu ba su gano inda yake ba. Wanda ke tunda aka naɗa shi supreme leader din, wato bai yi magana ba, sai dai ya turo sako, wanda ke mun san yadda yake turo sako, shi baya ma haɗuwa gaba da gaba, sai dai a je wato sai a rubuta, sannan wanda aka aike shi ya ɗauko rubutun ya zo. Idan IGC za a kai wa aka, idan shugaban ƙasa kai wa aka yi, ko koma waye, ta rubutu ta hannu, babu waya, babu na'ura, babu lantarki, babu wani alamu dai abu na lantarki ko na na'ura ko wani gadget ko wani technology, babu, saboda inda wannan abin su za su gano inda yake. So ya ɓace bat, a rasa inda yake, wanda yake bayanan sirri yana nuna cewa watakila yana cikin ƙasar Iran amma a can ƙarƙashin ƙasa, ko kuma yana cikin Tehran kai a can ƙarƙashin ƙasa, ko kuma yana Qom a can ƙarƙashin ƙasa. A wani bayanai nuna ko an kai shi Rasha, amma a bisa ga dukkan alamu shugaban ƙasa ya ce ya je ya same shi kwanaki a inda ce sun tattauna, kuma yana nan yana samun sauƙi. To a lokacin akwai lokacin da aka so ake tunanin za a ga ya fito. Farko lokacin da aka naɗa shi an ɗauka zai fito, ko kuma ya turo voice message, ko ya turo wato muryarsa ya addressing ɗin ƙasa, ya magana da 'yan ƙasa. Bai turo ba, sai dai aka karanta message ɗinsa, ana sani aka yi haka. Sannan a lokacin da aka yi biki cika shekara na ƙasar Iran, wato biki ne wanda ke da muhimmanci, wanda ke lokacin supreme leader baya fasa fitowa ya magana komin rintsi, wanda ke an ɗauka zai fito. A lokaci an yi targeting, bai fito ba. An yi targeting da aka rantsar da shi zai zama supreme leader, bai fito ba. An yi targeting cika shekara Noruz, wato bikin Noruz kenan, wanda ke da muhimmanci.
Iran bai fito ba, sai uwa uba jana'izan babansa. A lokacin ana tunanin aya haba, tunda jana'izan babansa ne zai fito, wanda ke da shi ke fito babansa, babban da a gida shi ke fito babansa jana'iza da sauransu, wanda ke an ga sauran yan uwan da su fito, amma shi bai fito ba, wanda har an ga wanda pick up da face mask, wanda daga baya muka fahimci cewa babban jika ne ga shi Ali Hussein Khamenei, ba Mujtaba Khamenei ba ne, wanda ke shi ma yana wurin da aka yi wani attack din, ya bata mai fuska, shi yasa wannan abu wanda ke gidajen talabijin da rediyo na gidan na ƙasar Iran da sun tabbatar da wannan. To shi ma bai fito ba. Wannan lokacin sai aka ga ai lalle fa samun shi zai wahala. Sun yi amfani da satellite, an yi amfani da duk wasu abubuwa. To sai aka koma human intelligence. Me human intelligence? Human intelligence shine amfani da dan adam a ƙasa. Shine za ku ga kwanan nan wato Iran tana ta kama mutane wanda suke wa Mossad aiki, suke wa Israel aiki, saboda an dukufa a gano inda shi Mujtaba Khamenei yake. Sun tashi cell cell ɗinsu, wato cell wasu mutane ne wanda su kake ɗaukar su maka aiki a ƙasar da kake da interest a kai, wanda yake zaka tashi su fara maka aiki. Shi su ne human intelligence, za su dukufa wajen nemo maka bayani suna tura maka, tunda na'ura bai ba, technology bai ba, AI bai ba, ba abin da ya, saboda duk Mujtaba ya ɓace, babu wani zancen waya a wurinsa, babu talabijin, babu rediyo, babu lantarki, babu komai. Inda da gittawan na'ura a wuri ko waya, za su iya gano inda kake, wanda yake ake tunanin to ko da ma voice recording yayi. A inda yau ɗin nan muka ga ministry, wato an fito da rahoto daga Iran, dalilin da ma ba a sa voice ɗinsa ba, shi kanshi voice ɗinsa an aka sa shi za a iya gano inda yake. Za a iya gano inda yake ta hanyoyi guda biyar, wato inda za ka san technology an yi nisa, za su iya gano ta wajen physical, geographical, temporal, material and biological abin nan background na inda yake. Wato za ka tsaya kamar ka yi recording, wato ka fitar da magana, muryar ka kasa a record ka tura yake so, za a su masana za su zo tsab su saurari wannan maganganun naka, su saurari shi, su gano irin muryarka, su gano a wurin wani irin na'ura yake kara a wurin. Akwai firiji, firijin wani iri ne, su gano wani kamfani ne, sannan su gano iskar da take kaɗawa na wani ɓangare ne, ya iskar take, su calculating speed of iskar a daki ko a daki kake a calculating, sannan a gano wani irin sauti ake ji a wurin, wani irin background ake ji. Akwai sautin tsuntsaye ma, a gano wani irin tsuntsaye ne, ya suna tsuntsayen wani, kamar misali a Iran, a ina ake samun irin wannan tsuntsaye din? A arewacin Iran, a kudancin Iran, a abin nan. To sai a ta narrowing, duk za a saurari audio din, suna sane ko audio ba a tura ba, saboda sun san Mossad ɗin nan sun yi nisa wajen kutse da irin amfani da wannan abubuwa. Shine kaga ba audio na Mujtaba Khamenei, babu waya, sai dai a rubutu, rubutun hannun ma ba kowanne ba. Hatta shugaban kasa sau da ya taɓa ganin sa, hatta a Araghchi ya ce bai ma taɓa ganin sa ba, wanda yake ya bidiyo ake ta zagin sa, ba laifin sa ba ne. To so audio din an fito an defend shi kan shi audio din aka fito ga abubuwan da su masana za su tsaya su karanci audio, suna jin sautin wannan audio din, za su iya gano background din, geographical location na wuri, saboda kadawar iska, wacce iska ce ta wani wuri ta irin wannan iska ta fi kadawa, sauti, a'a fanka ce take rotating a wurin, a'a TV aka buɗe, a'a air condition ne ke kara, za a iya gano ma wani irin air condition ne saboda sautin air condition a gano, a'a a ina aka kera wannan air condition, kuma a wani ɓangare za a iya samu su da sauran, za a iya jin tsuntsu, wani irin tsuntsaye ne, wani irin geography, kalan iska a wani wuri za a iya samu, in a Iran ne, in ma iska babu irin ta a ƙasar Iran, a'a a Rasha yake, da za su iya gane, a'a sautin tsuntsaye akwai su a Iran, a'a a Rasha, duk wannan za su iya ganowa. Shi ne suka yi duk abin ya daure ma Mossad kai, ya daure masu iyaye kai, sun gasa gano inda Mujtaba Khamenei yake. Yanzu abin da aka dukufa ana neman sa kenan. Shi za ku ga ana ta kame yanzu su Mossad sun tashi cell cell din su a Iran, su dukufa wajen nemo inda yake. So wannan abu da ke faruwa kenan a wato sannan kuma a based on maganganu da ake akan mashigar na Hormuz, a wato Oman da ƙasar Iran suna dab da cimma yarjejeniya ta inda za su amince da wato shiga cikin wato mashigin ruwa, shiga din Iran za ta yi control ɗinta, fita Oman za ta yi control ɗinta. Sannan kuma Iran ta ce lallai sai Amurka ta janye daga wannan port da ta blocking, kusan ta kuma dawa ta ƙara blocking wannan port, wanda Ghalibaf ya ce a lokacin da aka janye sun fitar da gangan mai miliyan 40, amma yanzu an kuma an toshe, wanda yake yanzu dai haka har yanzu dai ba a gama kammala wannan yarjejeniya tsakanin wato ita Iran da Oman ba, wanda yake ita kuma America tana ce tana saurari ta ji yadda za ta kaya, sannan ita kuma ta sa baki. To wannan abu da yake faruwa kenan, Allah ya samu dace.
Ni kam irin wannan labarin burge ni yake.
Dai zan ga labari yana nuna gazawar Amurka, yana nuna Amurka ana barinta a can baya, ina son irin wannan labarin. Wato a yanzu haka hukumar ƙididdiga da Bankin Duniya sun ce abin da China take samarwa ma'aikatun, ma'ana masana'o'i, masana'antu na duniya gaba ɗaya, to China ta kwashe kaso 30, wanda ya fi yawan na Amurka da Japan da kuma Jamus in kuka haɗe su duka. To abin da China take samarwa duka ya fi wannan ƙasashen ninkin ba ninki. Wanda Bankin Duniya ya ƙara da cewa China daga 2023 zuwa yanzu ta samar da kuɗaɗe na abubuwan da take fitarwa da shi ya kai dala tiriliyan 4 da biliyan 660. Domin wannan haka muke so, muna so ne kawai muga bayan Amurka. Duk labarin da zai zo, in dai zai gwada mana ƙasar Amurka, muna son shi. Allah ya karya mana ita, ya kawo mana masu tausayi, masu adalci, su ringa juya duniya.
Jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokacin, yau 7 ga watar 8, shekara 2026, yau Juma'a. Allah ya sa da mu da alherin da ke ciki. Yayin da muka ga parliament, ko in ce parliamentary commission na Jamhuriyar Musulunci da suke son su yi passing bill da za su yi haramta ma haramtacciyar ƙasar mamaya da su Oga Tariff Oga Sanction bin ruwan Strait of Hormuz. Jiragen man su ba zai bi wannan wurin ba, sun haramta musu, sai dai su nemi wata hanya can da za su bi. Watan kilu ta jabo ke. Financial Times ta yi reporting cewa wannan tolls inda Jamhuriyar Musulunci ta sa a Strait of Hormuz, ta ce legit ne, abu ne wanda yake ba wani matsala, ba wani menene, abu ne wanda yake mai kyau, kuma za ta iya sawa, za ta iya karɓan charges a wannan wurin da sauransu. So wannan Financial Times kenan na duniya. Sojojin Jamhuriyar Musulunci a IRGC kenan sun kai wani samame hari wanda suka kai ma 'yan Kurdistan na yankin Iraki, yayin da suka yi nasarar tarwatsa su. A wani report kuma mun hango cewa ana magana akan cewa wayannan duk groups da su Oga Tariff Oga Sanction suka yi parking, wanda suke son su yi engaging Hezbollah da wannan rebels na Syria da sauransu, shine Jamhuriyar Musulunci ta ce ba za ta bari haka ba, bari ta kauda su 'yan Kudus kenan, shine ta kauda su ta taimaka mai Hezbollah. Kun san Oga Tariff Oga Sanction yana proposing wannan shugaban ƙasar na Syria ya amfani da wannan rebels nashi ya yi yaƙi da Hezbollah, duk da yake yayi denying, yana ta denying cewa shi ba zai yi ba, amma akwai yiwuwar cewa hakan zai iya kasancewa, domin su haramtacciyar ƙasar mamaya da su Oga Tariff Oga Sanction sun gane ba su iya. Mun gano cewa da haramtacciyar ƙasar mamaya da Oga Tariff Oga Sanction za su dinga biyan kusan kaso 20 na cargos nasu ko da zai crossing Strait of Hormuz, saboda Jamhuriyar Musulunci za ta yi banning nasu, sai sun biya charges inda yake zai lunka kusan na sauran kusan su uku, da su da wayanda ba su kaunan Jamhuriyar Musulunci, ally nasu kenan, wayanda ke masu biyayya su. Mahango jagoran Houthis ya yi magana akan cewa su Oga Tariff Oga Sanction da shi da abokin takwaran shi na ta'addancin duniya Shedan Yahu su yi godiya kuma su gode ma Allah cewa su ba su da irin tarin makaman da Jamhuriyar Musulunci ta tara. Wallahi da sai sun hana su zaman lafiya, sun ci gaba da yaƙi da su kenan a illa masha Allah, sai sun ɗanɗana musu kuɗinsu. Abbas Araghchi, foreign minister na Jamhuriyar Musulunci, ya ce shugaban juyin juya hali Mustapha Khamenei da nan wancan da ya rasu ya ba da umarni cewa duk wanda aka kama yana aiki da Mossad, ma'ana yana masu leƙen asiri, ya ce kawai su yanke mashi hukunci tsakanin awa 24. Ba wani magana wai a dinga cewa ana aje su a cikin prison, kurkuku ko wani mene, kawai a dinga kau da su. Jama'a, so far so good. Abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya ba mu yinin yau lahiya na Juma'a. Allah ya sada mu da alheran da ke ci. Ku taya ni da addu'a. Ubangiji Allah ya biya mini bukatuna na alheri da ku baki ɗaya. Ubangiji Allah ya canza mana azaluman shugabanni, ya canza mana su da na ƙwarai, ya sa maƙiyan mu ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu ci gaba da ganin su yadda suke son su ga mu. Naku Suleiman, na gode. Allah ya bar mu tare.
To alhamdulillah jama'a, ana nan ana fafatawa a kan ruwa, inda sojojin American tare da rakiyar jiragen ruwa, wato jiragen dakon mai, da kuma sojojin yaƙin ƙasar American, inda suke so su yi wani satan hanya su biyo ta kudancin Oman su wuce da jiragen su ba tare da Jamhuriyar Musulunci ta sani ba. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta hango su, kuma sannan ta ci gaba da kai musu hare-hare. A yanzu haka tsakanin sojojin ƙasar American da kuma sojojin Jamhuriyar Musulunci na kan ruwa ana nan ana fafatawa a cikin daren nan, inda sojojin ƙasar Jamhuriyar Musulunci suka hana ayarin jiragen dakon mai da kuma na rakiyar ƙasar American wucewa ta wannan gurin. Idan ba ku manta ba, jiya mun kawo muku bidiyon yadda American ta dinga sauke wa Jamhuriyar Musulunci takunkumi da kuma sakar mata kuɗaɗenta, wanda muke ce muku akwai wani abu. Ashe wannan abin da suka yi, suna so su dan gwada Jamhuriyar Musulunci ne su gani za ta bar su su wuce da jiragen su ne ko kuma ba za ta bar su ba. To cikin ikon Allah, duk da sakin takunkumi da kuma daskararrun kuɗin Iran da aka yi jiya, yau kawai suka ɗauko ayarin jirage na mai dakon mai da yawa, sannan kuma suka biyo da wasu jiragen yaƙi na ƙasar American. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta hango su, ta musu gargaɗin su koma, suka ƙi komawa. Nan take ta fara kai manya-manyan hare-hare. A yanzu haka tana nan tana buge jiragen ƙasar America na rakiya da kuma jiragen dakon man wanda suka yi taurin kai wajen wucewa ta wani ɓangare na yankin Oman, wanda a yanzu haka ana nan ana fafatawa. Mu mun san da cewa America idan kaga ta yi ma abu, to za ta ɗan gwada wani abu ne. Idan ta ɗan gwada ta ga an wuce, sannan kuma sai ta zo ta ƙara yin abin da ya fi wannan. Kusan babu hanyar sulhu, babu hanyar yanzu da za a zauna a yi sulhu. Iran ta toshe ta kawai, ta rufe hanya, ta rufe hanya, babu wanda isa ya wuce. Shi yasa suka dan fito da wata dabara kaɗan: to bari mu dan bata kuɗin ta, mu dan saka mata takunkumi, idan ta wuce ko mu ƙara sakar wani, sannan sai mu zo mu buɗe hanyar a wayo, a dabara. Ina, a Jamhuriyar Musulunci ta ce ba ku isa ba, Hormuz ta mu ce, babu wanda ya isa ya wuce sai mun ga dama, kuma sai mun zo mun zauna da ku mun sai mun ga dama, sai lokacin da muka ga dama. Idan ba mu ga dama ba, mu da ku kawai ayi buga buga. To ala kulli hali da Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gaba ɗaya. Ana nan an rikice me sai barar da manyan jiragen mai ake da jiragen ƙasar.